ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو أصبر 27 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 24 ga watan tara shekara ta 2022 miladiya. Kamar da muka saba duk ranar Asabar muna karanta wannan littafi mai albarka Muktasar Sahih al-Bukhari daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan Bakirwa Kaduna, kuma muna cikin Kitabul Maghazi, littafin da yake magana akan yaƙe-yaƙe da aka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi da kuma ko wanda ya fita da kansa da wanda kuma ya tura aka je aka yi. Muna cikin gazwatu Khaybar. Malai na kawo mana hadisai da suke da alaka da wannan yaƙin. Za mu tashi an Salmata bin Akwa ko? Qala duribtu darbatan fi saqi yawm Khaybar. Fataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam فنفث فيه ثلاث نفثات فما اشتكيتها حتى الساعة. سلمة بن الأكوع كي ضربت ضربة أمن وندوكا في ساقي أقورينا أنسارين كينا يوم خيبر، رانا يكين خيبر أنسارين أقفتا كو أقورينا. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم، سينا جي وجمع زن الله صلى الله عليه وسلم فنفث فيه ثلاث نفثات. Sai manzon Allah yayi addu'a ya tofa su uku. Sun ce annafas ko annafsu da yi ma fa'un sukun yana tsakanin nafhu ne da kuma attaflu. Nan ce nafakha shine ya tofi ba tare da miyau ba, ya zama iska ne kenan, shine annafkh. Attaflu kuma ya zama akwai miyau. To shi kuma annafs to yana tsakiya, bai kai ƙarfin attaflu ba, sannan kuma ya fi annafkh. Sai manzo Allah ya addu'a ya tofa mu a wannan kafar da aka sare ni. Famashtakaituha hatta sa'a, har yau ban ƙara jin ciwon wannan kafar ba tunda manzo Allah ya min addu'a. Sahabbai da dama sukan ba da irin wannan labarin, ko dai a saru wani a wajen yaƙi. Mun karanta akwai wanda ma karyewa yayi ko cikin wanda manzo Allah ya tura wajen Ka'ab bin al-Ashraf, lokacin da zai dawo ya kare, amma yana zuwa manzo Allah ya mai addu'a bai ƙara jin ciwon wannan kafar ba, saboda albarka ta addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka Ali bin Abi Talib a wannan yaƙi na Khaybar shi ma manzo Allah sun wata rana ya neme shi, ya ce la utiyanna ar-rayata gadan rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Manzo Allah ya ce zan ba da tuta gobe ƙarƙashin jagorancin wani mutumin da yana son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa suna son sa. Sahabbai suka kwana kowa yana tunanin waye wannan mutum, kowa yana burin ya zama shi za a ba. Umar bin Khattab ya ce bai taɓa burin shugabanci ba sai a wannan rana, saboda an alakanta shugabancin da son Allah da manzansa. Da gari ya waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ina Ali bin Abi Talib? Sai aka ce yana can bai samu karasowa ba saboda yana ciwon ido.
Manzala ce a kira shi, aka kira Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, manzala ya mai addu'a nan take ya warke. To irin wayannan ababan sun faru da yawa ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi addu'a game da ciwo a warke take. Wa Anas qala qama an-nabi sallallahu alaihi wasallam bayna Khaybar wal Madina thalatha layalin yubna alaihi bi safina bi safiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yayi ya da zango tsakanin Khaybar da Madina kwana uku domin tarewa da Safiya. Ita Safiya a yaƙin Khaybar aka same ta. Al'ada ta tafi akan cewa duk sanda aka yi yaki to akan kama bayi. Wannan kuma ba musulunci ba ne kawo wannan tsarin. Musulunci dai ya tabbatar da shi ne bayan ya mai gyare-gyare. Duk sanda aka yi yaki so akan kamo bayi. Bayi su ne wanda aka kama a wajen yaki, tsawon namiji ne ko mace. Tarihin duniya ya zo ya samu cewa akwai bauta. Musulunci ya zo ya samu cewa ɗan adam yana da tsari na bauta. Amma da musulunci ya zo sai ya tsatsara tsarin. A da can daga cikin hanyar da ake samun bayi akwai kai hari. Kuna zaune kawai a kawo muku hari, kawai a hau kama ku. To musulunci ya haramta wannan. Haramun ne kuna zaune a kawo muku hari. Kuma bayan musulunci ya tabbatar da bauta din, bayan ya haramta wasu hanyoyi din, sannan kuma ya kawo hanyoyi da dama wajen ya kwaɗaitar wajen ‘yanta bayi. Manzala sassan ya ce duk wanda ya ‘yanta bawa mumini, to Allah subhanahu wataala zai ‘yanta shi daga wuta. Kowace gaba ta wannan bawan da mutum ya ‘yanta, shi ma za a ‘yanta gaɓar shi daga wuta. Kaman kan wannan bawan, kanka zai zama an ‘yanta kanka da wuta sakamakon kan bawan, haka hannunka da hannunsa. Kaga wannan ana so mutane su sami ‘yanci kenan. Sannan kuma wasu dokoki na musulunci sai aka alakanta su da ‘yanta bawa. Idan mutum ya yi laifi sai ce to ya ‘yanta bawa. Kamar mutumin da ya yi azumi, ya sha azumin Ramadan da gangan, sai aka ce to cikin kafararsa akwai ‘yanta bawa. Kamar mutumin da ya ma ainihin ya yi rantsuwa kuma ya warware rantsuwar, shi ma zai akwai ‘yanta bawa cikin kafarar da zai yi. Sannan abin da ya shafi zihari ko da ya ce ma matar shi bayanta kaman bayan mahaifiyar shi yake, shi ma aka ce ‘yanta bawa. Haka kisa, shi ma aka ce mutum ya ‘yanta bawa. Duk wannan me ake so? Ana so mutane su samu mene? ‘Yanci. So amma wasu wanda suke ba su da basira ko kuma ba su son gaskiya sai su ce a addinin musulunci addini ne wanda yake ya tabbatar da bauta. Domin ba ƙaramin ukuba ba ne a ce mutum yana rayuwa cikin bauta. So amma ga musulunci ya yarda cewa mutum ya zama bawa ga ɗan uwansa mutum. Sai ya manta da cewa ko su manta da cewa musuluncin ba shi kawo bautar ba. Ya samu tsarin duniya dama a kowanne bautar. Da musulmi da wanda ba musulmi, babu ƙasar da ba bauta duk duniya kafin zuwan musulunci. Sannan kuma ba su da wani tsari da suka kawo na a rage bauta ɗin ko? Amma musulunci ya kawo tsarin yadda za a yi a rage bauta, a rage, a rage, a rage. Da kayi laifi sai ce to ka yanta bawa. Haka nan ma ba gaira ba dalili sai a ce ana kwaɗaitarwa. In kana da bawa ka mene? Ka yanta shi. Ko mace ce ya zama baiwar ka, manzo Allah ce duk wanda yake da baiwa ya yanta ta, ya koyar da ita ilimi, domin da bayi ko karatu ba sa yi, domin su aiki kawai suke. Ce to duk wanda yake da baiwa ya koyar da ita ilimi, fa addabaha fa ahsana ta'dibaha, ya mata ladabi, ya koyar da ita, sannan kuma ya yanta ta, ya aure ta, to yana da lada biyu. Duk da zai iya saduwa da ita a matsayin ta na baiwa ko, amma saboda a girmama al'amarin sai aka ce a yanta ta, a aure ta dan ta samu matsayi. Ina fata an gane. So amma su sauran al'ummomin Farisawa da Roma suna da bautar, amma ba su da wani tsari na ya za a rage bauta din, ba wannan tsarin. So sai ga wasu suna cewa to ai bature a wannan karnin ko kuma a wannan zamanin shine yema dan adam abin arziki. Domin turawa su suka soke bauta, suka ce daga yanzu sun sauke bauta, babu bauta a duniya gaba ɗaya, ba wani mutum da zaka kamo ka ce wannan bawan ka ne. Suka ce duk wata hanya da za a samu wannan to an soke. Daman hanyar yaƙi ne ko siyayya ko yanzu ba kasuwannin bayi, sannan kuma babu a yaƙi a ce an kama bawa.
Suka ce sun soke wannan. So wannan abin da suka yi abin arziki ne? Na'am, abin arziki ne, amma yaushe suka yi shi? Bayan sun ga cewa ba su buƙatar bayi. Domin a duniya ba wanda ya yi amfani da mutane da ƙarfi da yaji ya mai da su bayi kamar Bature. Duk masu karanta tarihi sun san zamanin da Turawa suke shigowa Afirka wajen satar mutane. Su ba ma yaƙi ake ba, kawai kuna zaune su zo sace ku. Masu tarihi sun yi rubuce-rubuce kan wannan satar da Turawa suka yi, saboda suna buƙatar manoma da magina da ma'aikata. So sun ce baƙin mutum kuma bai gajiya da aiki. So kuma lokacin su suna da bindiga, su kuma sauran mutane ba su da bindiga. So wannan bindiga ya ta zama musu ƙarfi na su zalunci wanda suke so. Sai su shigo cikin Afirka, su samu ƙauyuka, su hau harbi, su kama mutane, su sa musu ainihin sarƙoƙi, su sa su a jirgin ruwa, su tafi da su ƙasashen Turawa, je su ta musu noman alkama. Da wannan ne aka samu baƙaƙe sosai a Amerika. An ce wani garin idan suka zo sukan yi ma banka magarin wuta ne kawai, kaman ƙauye cikin dare kawai sai su sa wuta. Idan mutane suka ruɗe suka fito sai su ta kama, suna sa sarƙa, su ta kama wanda ya ƙoƙarin guduwa kuma su harbe shi. A kan hanya kawai in suka kama bayi daga kan hanyar da suke za su ɗauki bayan zuwa ƙasashensu, wasu a nan suke mutuwa. Ko dai saboda yunƙurin guduwa, duk wanda ya yunƙurin guduwa za su harbe shi, ko kuma saboda wahala da mummunan mu'amala da duka da yunwa da yadda ake sa su kamar dabbobi da sarƙoƙi, wasu a nan suke mutuwa, wasu kuma takaici haka suke aini. Kuma suna kai su Turai, abu na farko da suke sai sun mai da su Kiristoci, kuma su nuna musu shi fasto ne zai zo ya nuna musu cewa fa lallai hidima ga Bature to shi zai saka shiga aljanna. Saboda sai a kwaɗaitar da su cewa su yi hidima ga iyayen gidansu in suna so su samu mulkin sama. A tura na wasu, a tura su gona, wasu a tura su haƙar rami, aiki iri-iri. Akwai masu rubutun da suka ce a wannan lokacin a ƙarni biyu kawai, daga ƙarni na 17 zuwa na 18, mutanen da Turawa suka kwasa daga Afirka sun kusan miliyan 100. Miliyan 100 wanda suka kwasa da ƙarfi da yaji. Ba wai yaƙi aka yi ba, a zuwa suke kawai su yi sata. Sai ka ji ana ta kuka cewa wane an sace shi, shi kenan kuma an sace ka, to kaman ka mutu ne har abada, ka tafi kenan, ba maganar dawowa. Haka Turawa suka yi ta yi, suka zama suna da manya-manyan kasuwanni na bayi a Paris, a ƙasar Faransa da Ingila da Portugal. Barayin sun sato su je su sayar su kuma. So lokacin da Turawa suka ga cewa yanzu sun fara yin injina, manya-manyan injina da katafila na noma da motoci na noma, sai suka ga cewa yanzu ba su buƙatar waɗannan baƙaƙen. Saboda me? Saboda aikin da ƙato 10 za su yi, inji ɗaya sai yi shi a cikin awa ɗaya. Kai aikin da mutum 100 zai yi ma an yi injin da zai yi shi kuma cikin sauri ko? So sai ga ce yanzu ba su buƙatar wa'annan hadhihi al-aidi al-amila, hannun da zai zo ya musu noma ba su buƙata, saboda sun ƙirƙiri injina da sauransu. Da suka tashi sai suka ce to yanzu sun soke bauta. Kaga ashe ba tausayi ba ne ko? Rashin buƙata ne kawai. Rashin buƙata ne. Suka ce sun soke bauta, ba bauta duniya gaba ɗaya. So wayannan baƙaƙen da suka kaso ya za su yi da su? Wasu aka bar su nan, wasu kuma aka je aka musu ƙasa. Ita ce wace ƙasa? Liberia. Saboda yawan su, ka duba sai da aka tar da ƙasa da bayin da aka kwaso. Wasu aka tattaro su, aka tattaro su, aka jibge su a Liberia. Wasu kuma aka bar su a America. Su ne baƙaƙen America nan da kake gani. Yawancin kakannin su bayi ne aka sato. Kaga Bature bai zai zo ya cika baki yana ce wai ya soke bauta, musulunci bai soke bauta ba. Sai dai idan musulman ba su san tarihin shi ba ko? To sai cika musu baki. Saboda haka ba soke bautar da suka yi, sun soke ne lokacin da suka ga ba su buƙata. Sai suka ce to mun soke. So amma musulunci shine ya kawo hanyoyi da za a abin nan. Kuma shi musulunci ma bautar da yake kawo bauta ce ta alkhairi. Yasa mazalaka yana mamakin wanda ake jan su Zuwa aljanna cikin sarƙa. Domin shi musulunci in zai kamo mutum aljanna zai kai shi. Duk sanda aka kamo bayi za a kawo su Madina, aka samu sarƙa suna ihu suna kuka. A lokacin da sun zo garin Madina suka ga ainihin tsarin musulunci da rahama ta musulunci da kyakkyawan mu'amala ta musulmi, sai su musulunta. Yadda ko da an ba su zaɓi nan gaba kuma su koma garin su, ba su koma, saboda sun ga kyakkyawan tsari na musulunci. Sai ya zamanto ƙarshe kuma sai ga an yanta su. Dan da ka musulunta za ga an yanta ka. Yasa a tarihin duniya musulmai ne suke siyan mutum sai yanta shi. Abubakar Siddiq mutum nawa ya yanta? Kuma ba ya yanta su ba ne saboda su mai aiki, ba wasu ƙarfafa ba ne, kawai ya yanta su ne saboda musulunci. Da ya gana mutum azaba ce ya siye shi kuma ya yanta shi li wajhillah. To haka ake kawo mutane cikin sarka a kai su aljanna, ba sa so. In suka zo Madina suka musulunta sai kuma a yanta su, kaga sun samu riba biyu ke. Ba wai ana kawo musu ba ne su zo su yi aiki. Isa duk wanda ya samu yanci kuma da za a nemi ainihin abin nan shi cewa ya koma, bai koma. Saboda haka a wannan yaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kama bayi, a cikin bayin akwai Safiya. An gane ko? To da an ba manzo Allah an yi rabo, an ba wani mutum Safiya, sai wani yake ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Safiyan akwai wata baiwar Allah sunanta Safiya, bata dace da kowa ba sai kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai manzo Allah ce a kawo Safiyar ya ganta. Da aka kawo ta sai ya ce ma wannan ya je a bashi wata baiwa. To sai manzo Allah ya yanta Safiya sai ya aure ta. An gane ko? Saboda haka fada'autul muslimina ila walimatihi, ya ce sai na kira musulmai zuwa ga walimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na auren da ya ga Safiya. Wama kana fiha min khubzin wala lahm. A wannan walimar da manzo Allah yayi babu waina, babu kuma nama, tunda ana kan hanya ko. Wama kana fiha illa an amara Bilalan bil anta fa busitat. Ba abin da aka yi face aka ba Bilal umarni na al'anta, shine fatu kenan, aka shimfida fata kamar shimfida. Fa alqa alaiha at-tamar wal aqit was sama, sai aka jefa dabino da kuma cikui da nonon shanu, shine saman, aka sa nono. Fa qala al-muslimuna ihda ummahatil mu'minin, sai musulmi suka ce wannan ta zama ɗaya daga cikin matan mu'minai kenan, ai iyayen mu'minai, manzala ya aure ta kenan. Aw ma malakat yaminu, ko kuma cikin abin da hannunsa dama na dama ya mallaka mana, ko kuma baiwarsa ce. Domin da baiwa da mata dukkan su ya halatta mutum ya kusance su. So amma akwai mace tsakanin mace da baiwa. To da manzala ya yi waliman nan, sai sabai suka ce to ko dai Safiya ta zama matar Annabi ya aure ta kenan, ko kuma wannan dai walimar alamu ne na sanarwa cewa manzo Allah ya yi aure. To amma ba su gane cewa auren ta yi koko ta zama baiwarsa bace. Qalu in hajabaha fa hiya ihda ummahatil mu'minin. To idan ya sa mata hijabi ya lulluɓe ta, mana ya ɓoye ta daga idanuwan mutane, to ta zama ɗaya daga cikin iyayen mu'mini. Wa lam yahjubha, idan kuma bai sa mata hijabi ba, to fa hiya mimma malakat yaminuhu, to tana cin abin da daman sa ya mallaka. Domin an fi tsananta hijabi game da ƴaƴa, an gane ko? Eh, falamma irtahala, lokacin da manzo Allah ya tashi zai tafi, watta alaha khalfahu, sai mata takala a bayansa. Eh, in mata inda za ta taka ta hau raƙumi a bayansa, ya goya ta kenan. Wa maddal hijab, kuma ya saki hijabi. Daga nan suka gano cewa Safiya ta zama ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta zama ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin. Akwai Juwairiya, ita ma da haka ya faru da ita, manzo Allah ya yanta ta, ita ta nemi manzo Allah ne ma ya yanta ta, har ma dangin babanta ya zo, manzo Allah ya bata zabi, ta ga mata koma wajen babanta, ta ce ina, ai ni musulunta kuma na zaɓe ka ya Rasulullah. Isa ko mutum bawa ne ba yanda za a yi. Zaid bin Haritha asalin shi bawa ne, aka ba manzo Allah, manzo Allah ya yanta shi. Sai daga ba iyayen shi suka gano inda yake, suka zo suka ce to suna so su tafi da shi. Manzo ya ce gashi nan ina so ya bi ku. Zaid ya ce ina, ai har abada muna tare da kai. So to manzo Allah duk wanda ya zauna da shi ma baya koda ta hanyar bautan ne, to yakan fifita zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya koma wajen iyayensa da danginsa. Kaga ashe ba bauta bace ta wahala ko? Inda wahala ne da zai zabi ya koma wajen ƴan uwansa. An Ali bin Abi Talib anna Rasul sallallahu naha an muta'ati an-nisa yawm Khaybar wa an akli luhum al-humur al-insiyya. Daga Ali dan Abi Talib yake cewa manzo Allah sallallahu naha an muta'ati an-nisa, Manzon Allah ya hana yi ma mata mutu'a, auren mutu'a kenan, yawma Khaybara, a ranan yaƙin Khaybara. Wa an akliluhu bil hubr al insiyya, kuma ya hana cin naman jakin gida. Auren mutu'a shine aure zuwa ga wani lokaci, shine ila ajal, ka auri mace, mutum ya auri mace zuwa ga wani lokaci, kamar ya ce ya aure ta bayan sati ɗaya za su rabu, auren sati ɗaya ne kawai, ko wata ɗaya, ko shekara ɗaya, ko shekara 10. Kai malamai suka ce ko shekara 100 aka ce in dai an mai mudda, ko da muddar ba a sa rai mutum ya kai wannan muddar, to auren bai yi ba, saboda manzo Allah ya haramta shi. Mutum ya ce zai auri mace shekara 100, bayan shekara 100 aure ya kare. Kaga bisa kaddarawa ai da wahala su kai shekara 100 ko? So amma duk da haka wannan iyakar da aka sa to auren bai yi ba. Ana yin aure ne alal itlaq. An gane? Babu ran da mutum zai ce daga rana kaza auren ya kare. Sai dai in Allah ne ya kawo rabon. Saman malamai suna cewa me hukuncin to mutum ya aure da niyyar saki? Shi a ran shi ya aure ta ne daga nan zuwa kaza zai sake ta, kamar masu zuwa karatu wasu ƙasashe zai aure mace amma da niyyar daga ran da ya gama karatu zai sake ta. Wasu na haka, musamman masu zuwa ƙasar Turawa. So wannan hukuncin shi ma auren mutu'a ne? Wasu malamai suna ganin wannan ba auren mutu'a ba ne, domin bai faɗa ba ai, ba a san niyyarsa ba. Auren mutu'a shine a wanda za a faɗa a wajen ƙulla auren, a ce to wane ya auri wance bisa sadaki kaza daga nan zuwa wata kaza ko shekara kaza, to wannan ya zama auren mutu'a. Amma shi a ran shi yana jin cewa ya auren nan ne zuwa nan da shekara 7, ko ya zo garin nan zai shekara 4 ya karatu ya yi digiri, to bare ya aure. Amma a ransa san da ya auren yana ya kudurta cewa in ya tashi tafiya ƙasar nan zai sake ta, amma bai faɗa mata ba. Kaga wannan bai zama sharadi ba kenan. Wannan niyya ce yayi, ba mamaki ya fasa daga baya ko zai iya aure ta da niyyar ya sake ta daga baya kuma ya ji daɗin zama da ita ya abin nan. Amma abin da zai yake mai da aure auren mutu'a shine ya zamto a gurin ƙulla auren a ce to wannan auren an yi shi ne tsawon shekara kaza, to ya zama auren mutu'a. To wannan auren mutu'a ana yin shi tun a jahiliya, da musulunci ya zo sai bai soke shi ba. So amma daga baya sai manzo Allah ya haramta shi a yaƙin Khaibar. Kuma Ali bin Abi Talib ya rawaito wannan, shi ya rawaito wannan hadisin da sauran sahabbai da suka tabbatar da cewa an haramta auren mutu'a. Saboda yanzu babu auren mutu'a, daidai yake da zina. So amma ƴan Shi'a sai suka ce a har yanzu ya halatta ya auren mutu'a. Ba ma ya halatta ba, suka ce ma akwai falala. Suka kawo hadisai da suke kwaɗaitarwa, suka jingina ma iyalan gidan Ali bin Abi Talib cewa su suka ruwaito wannan hadisan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman Ja'far as-Sadiq. Suna ruwaitowa, akwai littafin Lillahi Summa Litarikh ya kawo ruwayoyi daga littattafan yan Shi'a manya-manya da suke nuna falalar auren mutu'a, wanda hankali ba zai ɗauki wannan ba. Akwai hadisin da suka ce wai annabi ya ce man tamatta'a marratan hushira ma'al abrar, duk wanda ya mutu'a sau ɗaya to ran tashar kiyama za a tada shi tare da bayin Allah na ƙwarai. A wata ruwa ce man tamatta'a marratayn, wanda kuma ya mutu'a sau biyu to yana da daraja kamar daraja ta Hussein. Wanda ya mutu'a sau uku kuma yana da daraja irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan hankali ba zai ɗauka ba, tunda mutu'a din ba wani aiki ba ne. A ce in kai mutu'a sau biyu kana darajar Hussein. Hussein da kuke ganin cewa ya fi kowa daraja bayan Annabi da Ali bin Abi Talib da Hassan, a ce kawai da kayan mutuwa shikenan darajar ka ta zama tashi. Akwai kuma da yake cewa man tamatta'a marrata salasa marrat zahamani fil jinan, duk wanda ya mutu'a auren mutu'a sau uku to zai ainihin gogayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen shiga aljanna. So ba su tsaya wajen nuna halaccin shi ba kadai, sai da suka ƙara ƙarerai da nuna falalar mutu'a din. Kuma wannan malami al-Musawi yake cewa wasu daga cikin malaman Shi'a ma suka ce ya halatta a yi auren mutu'a koda da yarinya ce ya shekara 10. Ce yarinya ya shekara 10 za a yi mutu'a da ita. Suka ce kuma mutu'an nan ma koda ɗan awa ɗaya ne za a yi. Kaga wannan me bambancin shi da karuwanci? Mutum ya samu karuwa ya ce to yau za mu kwana tare ga dubu kaza. Shikenan gari ya waye shikenan. Ko na awa ɗaya ne kuma ba sai babanta ya sani. Har ya kawo kissar Imam Al-Khumaini Yake cewa Khomeini yana da aqidar ko ra'ayin yin mutu'a ko da ƙaramar yarinya ce. Al'uhdatu alaihi dan Shi'a ne cikin manya-manyan almajiran Khomeini, daga baya Allah ya shirye shi tuba. Yace wata ran sun tafiya da Khomeini, suka je suka sauka a gidan wani babban dan Shi'a. Aka yi ta farin ciki, Khomeini ya zo, Khomeini ya zo. Yace da dare ya zo sai Khomeini ya kalli wata yarinya a gidan kyakkyawa cikin dare, sai ke cewa a kawo mai yarinyar nan ya tamatta biha, ya aure ta auren mutu'a daga daren nan zuwa gari ya waye. Yace aka kawo musu, aka kawo mai yarinyar nan, ya shiga ɗaki da ita, suna jin kukan yarinyar, ƙaramar yarinyar. Shi yana tare da Khomeini a lokacin. Yake cewa da gari ya waye aka zo za a ci abinci, sai ya ga alamun damuwa a fuskata, kamar ban ji daɗin abin da ya faru ba. Ƙaramar yarinya. Sai yake tambaye shi, me ra'ayinka game da mutu'a da ƙaramar yarinya? Yake cewa ai ni ba zan iya magana ba ya Imam, matakar kana nan, abinda ka gani ai shi ne, mu mabiya ne gare ka, masu koyi ne da kai. Sai yake cewa ya halatta yin mutu'a da ƙaramar yarinya, lakin damman wa tafkhidan wa taqbilan, amma al-jima' fala taqwa alayhi. Wa ya halatta mutum ya mutu'a da ƙaramar yarinya ta hanyar runguma da sumbanta da kuma wasa da abin shi tsakanin cinyoyinta, amma banda jima'i idan ba za ta iya. Ku duba irin wannan barna din. So yanzu wannan fitawar in ta yanzu ma ya ake fama da masu yi wa yara ƙananan yara kidnapping ko? So bari su ga irin wannan fitawar. So wannan barna ce wanda yake masu hankalin shi, in akwai masu hankali a cikin su suna inkarin haka. Amma manya-manyan malaman su cikin manyan littafan su sun tabbatar da cewa mutu'a tana da falala. Har sun rawaito daga Ja'far Sadiq yana cewa mutu'a addinin sa ne kuma addinin iyayensa ne. Saboda ka duk wanda ya mutu'a yana kan addininsa da iyayensa. So abin mamaki, Ali bin Abi Talib shine in Shi'a suke da'awar suna bi, gashi kuma an rawaito ya ce manzo Allah ya haramta wannan aure din na mutu'a. Mafi yawancin abin da in Shi'a suke makakkalewa zaka samu akwai ruwayoyi ingantattu daga Ali bin Abi Talib wanda yake bayyana akasin abin da suke da'awa. Kamar Abubakar da Umar, an rawaito Ali bin Abi Talib fiye da su 80 akan mimbari a Kufa yana cewa khairun nasi ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abubakar wa Umar. Mafi alkhairin mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar da Umar. Ali bin Abi Talib ya faɗi wannan. So kuma gashi wannan magana auren mutu'a shi ma ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana auren mutu'a. So daga wannan ba wani aure sunan shi auren mutu'a, bai da bambanci da zina. Ina fata an gane. وعن ابن عمر قال قسم الرسول يوم خيبر للفرس سهمين وللراجل سهما. Yace ranar yaƙin Khaybar manzo sallallahu alaihi yayi rabo. Ya sanya ma lil faras wanda yake da doki an ba shi rabo biyu, walil rajuli sahman wanda kuma yake a ƙasa ya tafi an ba shi rabo ɗaya. Domin mai doki akwai wahalhalun doki ko akwai abincin dokin da kula da dokin. So an tashi rabo, wanda ya zo da doki wajen yaƙi yana da rabo biyu, da shi da na dokinsa. Shi kuma wanda yake ya zo a ƙasa yana da rabo ɗaya. Wa Nabi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala balagana makhrajun nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu bil Yaman. Yace labari ya zo mana manzala ya fita ya riga ya hijira, mu lokacin muna Yaman. Fakhrajna muhajirin ilayhi ana wa akhawani wa ana asgharuhum. Sai muka fita muna yin hijira zuwa ga manzala sallallahu alaihi wasallam, ni da ɗan uwana guda biyu, kuma ni ne ƙaramin cikin su. Ahaduhuma Abu Burda wal akharu Abu Ruh. Eh, ɗayan ɗan uwan nawa shine Abu Burda, ɗayan kuma na ce mai Abu Ruh. Fi 53 aw 52 min qaumi, cikin mutum 53 ko kuma 52 cikin dangina ko kabilan. Farakibna safinatan, sai muka hawo jirgin ruwa muna son bi hijira zuwa ga Madina. Fa alqatna safinatuna ila an-Najashi bil Habasha, jirgin ruwan mu sai ainihin zubar da mu zuwa ga garin Najashi a Habasha maimakon Madina. Fa wafaqna Ja'far bin Abi Talib, muna zuwa garin Habasha sai muka Ja'far bin Abi Talib, su ma sun yi hijira lokacin da sahabban manzala suke garin Madina, ke garin Habasha ko fa aqamna ma'ahu. To da muka sahabban Annabi a garin Habasha sai muka zauna tare da su hatta qadimna jami'an, har muka zo Madina gaba ɗayan mu da mu da su wanda suka hijira zuwa ga Habasha. Fa wafaqna Annabi sallallahu alaihi wasallam hina iftataha Khaybar.
To sai muka samu manzo Allah lokacin ya dawo yaƙin Khaibar ya ci nasara. Wa kana unasun minan nasi yaquluna la ya'ni li ahli safina sabaqnakum bil hijra. Yace wasu mutane suna ce mana mu da muka zo a jirgin ruwa suna cewa mun riga ku yin hijira fa. Wa dakhalat Asma'u bint Umais, sai Asma'u bint Umais ta shigo, wa hiya mimman qadima ma'ana, ita tana cikin wanda ya zo tare da mu, ala Hafsa zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam za'iratan. Suka zo wajen Hafsa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita Asma'a kenan, ta kawo mata ziyara. Makanat hajarat ila Najashi fi man hajara, ita Asma bint Umais matar Ja'far kenan, ta yi hijira ita ma zuwa ga Najashi cikin wanda suka hijira. Fa dakhala Umar radiyallahu anhu ala Hafsa wa Asma'u indaha, sai manzo Allah ya shigo wajen Hafsa a lokacin Asma'u tana gurinta. Fa qala Umar hina ra'a Asma, man hadhihi? Sai Umar ya ce san da ya ga Asma, wace ce wannan kuma? Qalat Asma'u bint Umais, ce wannan ita ce Asma'u yar Umais. Qala Umar al-habashiyatu hadhihi, wannan ita ce yar Habashan nan? Al-bahariyatu hadhihi, wadda ta shiga ruwan nan ce? Qalat Asma'u na'am, Asma ta ce eh ni ce. Qala sai Umar ce sabaqnakum bil hijra, ku kuna can Habasha, mu kuma mun riga kun yi hijira. Fa nahnu ahaqqu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minkum, to mu mun fi ku cancantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ghadibat, sai Asma'u ta fushi, wa qalat kalla, tace ba haka ba ne, wallahi kuntum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yut'imu ja'iakum wa ya'izu jahilakum, ku kuna tare da manzon Allah, kuna kusa da manzon Allah, manzon Allah yana ciyar da mai jin yunwa ku, kuma yana wa'azi ga jahilan ku. Wa kunna fi dari, mu kuma muna can wani gari, aw fi ardil bu'ada, muna can wani gari na mutanen da suke nesa da mu, albugaba, mutanen da ba mu san su ba, babu wani soyayya tsakaninmu da su, bil Habasha, garin Habasha. Saboda ku kuna da ainihin abin da zai ebe muku kewa ga ku ga annabi ya muku wa'azi ya taimake ku, kuma muna can garin bakin mutane. Saboda wa zalika fillahi wa fi rasuli, kuma wannan nisan namu mun yi ne saboda Allah da manzonsa, mun hijira. Wai mullah, ina rantsuwa da Allah, la at'amu ta'aman, bazan ci abinci ba, wala ashrabu sharaban, bazan sha abin sha ba, hatta azkura ma qulta li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai na ambaci abin da ka faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ku kun riga mu hijira kun fi mu. Wa nahnu kunna nu'dha wa nukhaf, alhali mu ana cutar da mu, ana tsoratar da mu, kuma kuna nan hankalin ku kwance. Wa sa'adhkuru dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam as'aluhu, zan ambata manzon Allah wannan kuma zan tambaye shi. Wallahi la akdhibu wala azighu wala azidu alaihi, tace wallahi bazan yi ƙarya ba, bazan karkace ba, bazan ƙara ba. Alamma ja annabi sallallahu alaihi wasallam qalat ya nabi Allah, lokacin da manzon Allah ya zo sai Asma take ce ya manzon Allah, inna Umar qala kaza wa kaza, Umar ya ce kaza ya ce kaza. Qala fama qulti lahu, ke kun bi ce mai? Qalat qultu lahu kaza wa kaza, ni kuma na ce mai kaza da kaza. Qala laysa bi ahqqa bi minkum, to shi Umar da sauran wanda suka hijira na farko ba su fi ku cancanta na ba fiye da ku. Walahu wa li ashabihi hijratun wahida, shi da sahabbansa ƴan uwansa suna da hijira ɗaya ne kawai. Walakum antum Ahlus safina hijratani, ku kuma wanda kuka zo ta jirgin ruwa kuna da hijira biyu, kuna da lada biyu kenan, kun hijira zuwa garin Habasha kuma kun hijira zuwa ga Madina. Wa anhu qala qala nabi sallallahu alaihi wasallam inni la a'rifu aswata rufqat al-ash'ariyyin bil Qur'an. Daga dai Abu Musa ke cewa manzo Allah ya ce ni ina gane sautin rufqat al-ash'ariyyin, ayarin ash'ariyun su ne kabila Abu Musa, bil Qur'an, da karatun Qur'ani, hina yadkhuluna bil layl, sanda suka shigo garin Madina lokacin inda aka sauke su, to ina gane masaukansu ne saboda karatun Qur'ani. Wa arifu manazilahum min aswatihim bil Qur'ani bil layl, nakan gane inda suka sauka ne daga sautin su in suna karatun Qur'ani da daddare. Wa in kuntu lam ara manazilahum hina nazalu bin nahar, duk da ban ga inda suka sauka ba sanda suka sauka da rana, mutane da suke karatun Qur'ani sun iya karatun Qur'ani, ko da ban san inda suka sauka ba da rana, in dare yayi da na ji tashin karatun Qur'ani zan gane ina suka sauka. Wa minhum hakimun, akwai wani da ake ce mai Hakim cikin su kenan. Idza laqiya al-khayla, idan ya haɗu da makiya ko mayaka, al-khayl ana nufin mayaka kenan suke kan dokuna, aw qala al-aduwa, ko kuma ya haɗu da makiya, qala lahum inna ashabi ya'murunakum an tanzuruhum, yani abokaina suna ba ku umarni cewa ku jira su, ma'ana yana nuna cewa lalle abokaina suna son yaki, suna son su yi jihadi. Wa anu qala qadimna ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da an iftataha Khaybara fa qasama lana wa lam yaqsim li ahadin lam yashhad al-fatha ghayrana.
Abu Musa yake shi da ya ba da labarin cewa qadimna ala nabi sallallahu alaihi wasallam, mun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun zo garin Madina kenan, ba da an iftataha Khaybara, bayan ya ci nasara a yaƙin Khaybara. Fa qasama lana, sai ya raba ganima mu ya ba mu. Gashi ba yaki da mu ba, amma sai ya ce mu ma za a samu cikin kasu. Walam yaqsim li ahadin lam yashhad al-fatha ghayrana, bai yi rabo da wani ba wanda bai je yaƙin ba in ba mu ba. Mu ba mu je yaƙin ba, amma saboda yanzu muka dawo daga Habasha muka dawo Madina sai aka ba mu. Amma duk wanda bai je ba a yi rabo da shi. So za mu tsaya na Allah samu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mu. Na'am.
Wanda suke zuwa Amerika karatu.
Eh.
Suna wajen aure, sun ƙa'idojin Amerika na zama Amerika ko aure. Za ka su sun auren ne saboda ba su takardar zama. To al'auren
Yayi, amma dai kada ya zama sun yi da an sharɗanta cewa in ya gama karatu auren ya kare.
Ai ma ana ba su takardar zama auren.
Ya mutu?
Auren ana ba shi takardar zama, takardar zama aka ba shi.
Eh, to me ya kashe auren?
Ai daman yayi da ya samu takardar zama Amerika.
To bai san auren dama? Amma waye kashe auren shi sakinta zai koko?
Daman shi sun yi akan cewa za ta buge shi.
Eh.
Za ta buge shi. Abin nan a ji aure, dama aure a yanzu suke da sauransu.
Eh.
A cikin da sauransu.
Eh.
A yi kai a ci yaro dan Amerika dan abin nan amma
Amma ba su tare ba, za a yi komai ba.
A za su tare, amma ana gama wannan takardun da sauransu suke zai biya ta kuɗin shi kenan ya tafi abin shi.
To wannan dai ba aure ba ne. Cuwa-cuwa ne kawai suka yi. Bai kamata ya kusance ta ba irin wannan auren. Idan zarura ta sa ya yi ɗin, to kai ya kusance ta.
A yi ba.
Eh, kai ya kusance ta irin wannan auren. In dai ya san cewa da an gama shikenan auren ya ƙare. So in an yi kai ya kusance ta. Yawwa, kai ya kusance ta. Eh, yau da amma dai da sauƙi ai ko da ya ce yayi zina. Sun yaudari Amerika ne.
Amerika suka
Eh, amma gwara ya ce gwara wannan, amma kada kuma su ƙara da yin kuma saduwa akan auren da sun san babu shi. Yanzu Amerika suka mawa yau. Na'am.
Da yake ƙara wa mutum wasu abubuwa da
Abin da suke ƙara khushu'i. To, daga cikin abin da ke ƙara khushu'i abubuwan suna da yawa. Akwai zuwa masallaci da wuri. A ce mutum ya zo masallaci da wuri a tsanake kenan. Da musamman mutum ya zo da yana saurin nan za ga bai da nutsuwa sosai. Sannan kuma akwai du'aul istiftah. Wannan du'aul istiftah din akwai neman tsari daga shedan. So sannan kuma sai ƙoƙarin halatto ma kanka cewa kana gaban Allah ne. Ka halatto ma kanka girman abin da kake yi da kuma ƙoƙarin sanin me ake karantawa a sallah. Ya zama hankalinka yana tare da me kake karantawa. To wannan yana taimakawa wajen kushu'i. Allah samu dace. Alaikum salam.
Zama ne za a tsawon sallah zama a kan
Zama na nawa? Eh. Eh, kowane zama da yadda ake yin shi. Zama na farko ana zama akan kafa ne. Zama tahiyya ta farko kenan ko? Eh, ruwayoyin hadisai suka inganta sun tabbatar sun rinjayar da cewa ana zama akan kafa. Shi yake cewa al-iftirash. Zaka shimfiɗa kafarka ta hagu, ta dama kai. Ta hagu afwan ko? Ta hagu ka zauna kanta sai ka kafa ta dama. Amma zama na tahiyya ta ƙarshe, gama azhar da la'asar da magriba, tahiyyar ƙarshe dai ita kuma ana yin tawarruk ne. At-tawarruk shine zaka zamo da kafarka ta hagu ta nan, ta bullo ɓangaren dama sai ka zauna a mazaunanka. Eh, a ba hada zaka yi, zaka zauna a ƙasa ne. Wani ya mai mana. Yau ga kaga zaman da Alhaji Adam yayi, kaga yadda zaman da yayi. Yau wato wannan shine zama tawarruk, shi yake a tahiyya ta ƙarshe. Na'am. Na'am.
Yana iya kafa wannan ƙafa ne uku.
Eh, kafa ta zai. Eh, kafa ta shi yafi.
Sai su magana sujada na shukuru da na tilawa.
Na'am. Eh.
Suna da bambanci ko ɗaya ne wajen abin nan ne ɗagowa za a ɗago da kabbara ko kuma ya magana su yake?
Eh, to akwai ba saɓani tsakanin malamai, sujudar tilawa da sujud shukur, sallah ne ko ba sallah ba ne? In an ce sallah ne kaga sai kai alwala kuma sai kana kallon alkibla. In an ce ba sallah ba ne kuma ba buƙatar alwala, ko akwai malaman da suke ganin ba sallah bace. Kamar sujudu shukur, kamar sujudu tilawa ba sallah ba ne.
Kamar Shekul Islam ban manta ba yana da ra'ayin cewa sujudu shukur tilawa ba sallah ba ne, ko baka da alwala zaka iya, amma suna ganin sallah ne.
Ma'ana ita tilawa ita ba ta da sauƙi wajen tilawa.
Eh.
Mutum na cikin alwala.
Eh.
Wajen ɗagowa za a ɗago.
Amma sujudu shukur kam zance mafi ƙarfi ba sallah bace. So koya ko baka da tsarki alwala zaka iya yin ta, domin akan yi ne lokacin da wani labari mai daɗi ya faɗo maka. Na'am.
Ya magana ɗagowa da kabbara?
Ai tunda ba magana kabbara abin nan, amma cikin sallah ne zaka yi kabbara, kamar sujudu tilawa kenan. A sujudu tilawa idan kana cikin sallah ne zaka yi kabbara, amma in ba sallah ba ne ba magana kabbara. Na'am.
Ƙarin bayani, har yanzu muna cikin bauta ma.
Har yanzu ko? Ya, amma ba kai tsaye ba.
A'a, ba ai shi ne sun gani.
Eh.
Inda tunda musamman ƙasashen French ɗin nan.
Eh. Eh.
Har yanzu kuɗin su sai su za su aje musu.
Ƙwarai kuwa.
Cikin ƙa'idodin suka yi kenan.
Eh.
Su rusu cewa. Ko kuma nan aka mai da kamun mai abin nan da abin da ake fitar da shi daga Najeriya ana yin shi da arha ne. A gyaro shi a kawo shi da tsada.
Ƙwarai kuwa.
Su wani dole su IMF su World Bank duka abin ba.
To Allah ya sauke.
Sun canza ma musu wani.
Allah ya ba mu ikon da za mu cire mu fita daga bautar. Ya ce yanzu muna cikin bauta ba direct ba ko?
Inda
Indirect. To Allah ya sauke. Ya Allah sa mu zama ƙasar mu ta ƙarfi mu samu shugabanni. Kuma dole ka ci bashi ko?
To dole sai mun ci bashi, bashi ma dole ne.
Ko baka buƙata ko baka buƙata.
Ba ka ci dole ka ci.
To ka gani. So Allah ya mana shugabanni masu ƙarfin hali da tsoron Allah.
Kalmar ma kirki ma su sun ba kan sauƙi dala biliyan wani abu 500 abu saboda maganar rikicin Ukraine nan.
Eh.
Amma mu kuma yanzu me suke gaba akan abin suke ma magana kan cewa subsidy kan za su siya, tallafi da ake ba abin nan.
Eh, tallafi.
Mu kuma suna ce mana me yasa muke ba ƙasar mu na Najeriya tallafin mai.
Eh. Tallafin man fetur, a cire tallafin.
Eh, a cire mai.
Mu sha wahala.
Jiya na ga World Bank suna cewa tallafi dala biliyan 500 da abu akan fulawa mai menene duk sun ba.
Su kuma sun ba talakawan su tallafi. To. Ka san su tallafi har a habbure da akwai tallafi a kai.
Da
Muku da mai ne kawai ke da tallafi ko?
da mai ne suna cewa ba da cire mai.
Ya kamata a sa tallafi a shinkafa.
To sun ba ci wannan
Ko ba ka ba ne? Ya kamata an zo zaɓe mu ce to duk wanda za mu zaɓa sai ya sa tallafi a shinkafa.
abin da ce, amma da ce maka yarda zan ce maka yarda amma
Zai ce ya yadda.
Amma shan su can.
Akwai abincin da yake na dole, kaga a Masar suna da abin da suke ce mai aish, kamar shine biredin su, abu ne na dole, da safin shi za ka ci da rana, in dai kana da wannan aish din to ba kai ba yunwa. Yawwa, so to gwamnati tana sa tallafi. Bayan tallafin da ke sa akwai kuma guraren, akwai rumfuna, akwai shagunan gwamnati. Zaka je ka siya, zaka gan shi kuɗi kaɗan zaka bayar a baka da yawa. So ko murdin rashin kuɗin ka in dai kana da wannan aish din a gidanka, so ba za ka samu matsala ba. Za ka ci ka sha ruwa, ana sarrafa shi iri-iri. To kaga ya kamata cin ma abincin da ya zama dole, kamar shinkafa ko masara ko, a ce gwamnati ta sa tallafi, ba laifi ba ne. Ya zama to gwamnati ta sa tallafi ya zama mai da arha, ta yadda dai komai rintsi dai mutum zai samu abin da zai ci. Allah samu dace. So subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Ana labarin ya'yan Alhaji Lawal sun ta'aziyya Jos wajen dawowa sun hatsari.
Eh. To Alhaji Lawal sakatare, to Allah ya ba su lafiya. Yayan Alhaji Lawal sun tafiya, sun wasu daga ciki sun yi hatsari. Muna fata Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya.
Amma sauran suna da lafiya, ɗaya da ɗan gujewa, amma ɗaya ya karye.
To Allah ya ba shi lafiya. Shi akwai mahaifin Alhaji Abubakar bai da lafiya shi ma ko? So Allah ya ba su lafiya. Allahumma shfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa la yughadiru saqaman. Allahumma shfi anta shafi لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. سبحان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sakar.